Amma da sauran kallo, rana da Mahadi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allah wannan ita ce fitowa ta 45. Kuma ala kulli halin, manufa da niyya shine a haskaka mutanen jihar Katsina, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnati da ta za ta zo ne ko ta zo ne ta yi yaƙi da cin hanci da rashawa. Kuma gwamnati wadda ta ce ita tana kan faifai kowa ya gani, kuma lalle kan mun gani. Sannan gwamnati ce ta yi rantsuwa za ta yi mulki akan adalci da gaskiya da ihsani da tausayawa da rangwame da kuma sanin ya kamata. Insha Allah a cikin wannan hali za mu ba ku labaran motocin da muka ƙara samowa a wata jiha ta kudu, wa'anda aka yi ƙaryarsu cewa sun lalace. A gwamnatance motocin nan tsaye suke, ba sa aiki, sun lalace, ba sa ɗaukuwa, kuma fiye da wata 16 ba a ba da ko kobo game da kuɗin hayarsu ba. Mun tabbatar yanzu motocin nan suna aiki, kuma za ku tabbatar abin da kuka gani, motocin nan ba su lalace ba, suna nan suna aiki. Amma kafin nan ga waɗannan saƙonni. Muna miƙa godiya ta musamman ga wani wanda ya roƙi don Allah kar a faɗi sunansa. Ya aiko mana da data 66 gig, kusan in ka kwatanta kuɗinta ₦100,000. Ya ce ya fahimci akwai wasu wa'anda ba sa da halin sayan data, saboda wannan haka shine gudunmuwarsa ta yaɗa wannan al'amura da ke faruwa garin Katsina. Wannan data har mun ci gaba raba ta gaba ɗaya, mun rabe ta gaba ɗaya jiya cikin dare, saboda dama ana kawo mana koken ana buƙatar ɗauki, kuma shi ya yi alkawari duk sati zai aiko da wannan data 66. Muna godiya, Allah ya bar zumunci, kuma Allah ya biya da aljanna firdausi. Na biyu, ina sa in mika godiya ta musamman ga mutane suka wanko gari suka zo har garin Kaduna a ƙungiyance, suka zo kawo mana ziyara ta solidarity, ziyara ta godiya a madadin ƙungiyoyinsu. Mun samu karɓar baƙi daga Daura, daga Faskari, daga Sabuwa, daga Safana, daga Mani. Muna fatan Allah ya kai ku gidajenku lafiya, ya zana da ku lafiya, ya ba ku zama lafiya, kuma ya sanya ku gama lafiya, kuma Allah ya bar zumunci. Na uku, in ba ku manta ba, mun ba ku labarin kuɗaɗen da wata ƙungiya ta ƙasar waje take baiwa dukkan firamare da nursery school na jihohin Najeriya gaba ɗaya don inganta ilimi. Da yadda aka ba da kuɗin nan aka riƙa sa ana maida ma kwamishina na ilimi wasu daga cikin kuɗin nan ana ba da shi a cash. Muka ce kuma don girman Allah, ba sharri, ba za'ida, ba kasafi. Dukkan wani headmaster da ya mai da kuɗi, in ma ya kasa faɗa, shi ya sanya mayar. To yau ɗin nan sai ga ƙarin sabon labari, banda kuɗin nan da aka kai ofishin kwamishina na jiya, yau sai ga sabon labari an sake dawowa. Wa'annan makarantu dai, duk makarantar da aka ba ₦150,000 an ba ta umarni kamar haka. A Katsina zone, kowace makaranta ta mai da ₦18,500. Sannan ina za ta kai? Za ta kai a Kayalwa Primary School, kowace makaranta, kuma har sun kai.
Sannan za su sake zuwa SUBEB su kai naira 35,000. Sannan za su ba education secretary 10,000. Sannan makarantun da aka ba 400,000, bayan kuɗin da suka kai a headquarter ta wajen kwamishina, an ƙarasa sun kai 35,000 su ma a Kayalwa, sannan 35,000 a SUBEB, sannan 10,000 a kai ma education secretary. Wannan shi ya faru tsakanin jiya da yau. Bi ma'ana dai an wawashe kuɗi, an ƙwace kuɗi, an fizgi kuɗi, an saci kuɗi wanda ba jiha ta bayar ba. Ƙungiyoyi ne daga ƙasashen waje haɗe da UNICEF suka tausaya suka ga halin da ilimi yake ciki. Amma ga abin da ya faru da wannan kuɗaɗen. Wa iyazu billah, wai mutane ba sa tsoron haram, bin ta suke da gudu, kila saboda jahilci, kila saboda kwaɗayi, kila saboda haɗama, kila kuma saboda ƙarar kwana. Don ƙarar kwana ke ja ka yi abin da za ka je ka yi, ka durme kanka cikin bala'i duniya da lahira. Na uku, insha Allah nan gaba takardu sun zo tabbatattu a hannu, sun tabbatar da cewa tsakanin shekara ta 2015 zuwa ta shekara 2016, idan aka diba dukkan manyan-manyan ayyuka da ƙanana na kwangila, gwamnatin jihar Katsina da ita da ƙananan hukumomi 34 sun cire haraji daga manya-manya da ƙanana-ƙananan ayyuka wanda suka kai adadin biliyan 9 da miliyan 675, sun ƙi kai harajin nan zuwa Federal Inland Revenue. Federal Inland Revenue, chairman kana ji, state director kana ji, ba a kawo muku harajin da aka cire daga hannun 'yan kwangila ba, manya-manya da ƙanana-ƙanana, cikin shekara 4 ba a kawo muku kuɗi na haraji ba, biliyan 9 da miliyan 665. Kuma insha Allahu zan ba ku cikakken bayani. Na uku, kada ku damu da Allah idan kun ga ana zagin Mahadi daga wasu 'yan tsirarin mutane, ko ana yin Mahadi zambo daga wasu 'yan tsirarin mutane. Don Allah ka ku damu. In kuka damu ko, wallahi ba ku yi masa adalci ba. Ita wannan gwamnati ta rasa abin da za ta yi mai inganci ta gama mutane labarinta. Mahadi labari yake bada mai sahihanci da kuma takardu ƙarƙashin qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wanda bai da hujja, wanda bai da burhan, lalle za ka same shi abin da kawai zai dogara da shi na kariya, ƙarya, cin zarafi, sharri, ƙazafi. In dai wannan shine kariyarsu, to ku ba su dama. Don kamar mutum ya faɗa wuta ne, sai ka aika mashi da guziri na kananzir da fetur. Abin da suke makansu kenan. Wannan ƙarya da ƙazafi da sharri da zambo, gaskiya ina buƙatar su, don wallahi za su yi ma amfani lahira akan sikeli na na aiki. Lallai ina buƙatar, saboda zan ci sallan mutum ran lahira, in cinye azuminsa ran lahira, in cinye kyamalilinsa ran lahira, in cinye dukkan ayyukansa na alheri cikin sauƙi, sai maƙiyin kai kai aljanna. Saboda haka ku taimaka da Allah ku riƙa bari suna zagin nan. Muna godiya ga masu zagi, ga masu sharri, ga masu ƙazafi da makwaɗaita da ake ba kuɗi su yi ɗan wasan kwaikwayo saboda biyan buƙatar yau, ran lahira kau ko oho. Magana motoci, wallahi mutane, wallahi ba sharri, wallahi ba ƙazafi. Abin nan ya dame ni. Na tara data da mutane su biyar, na ba su mota, na ba su kamara, na ba su kuɗin abinci, na ba su kuɗin mai, na ba su kuɗin hotel, su je su tabbatar man da labarin da ya zo man sahihi cewa akwai motoci a wajen Lagos da Ogun. Sun dawo, Sun kama rahoto, ga kuma motoci cikin iko Allah an samu. Motocin nan ga hotunan su nan, za ku gani ɗaya bayan ɗaya. Motoci ne guda 12, kuma za ku gan su a kan kwalta aka ɗauko su. Motocin nan suna daga cikin motocin da aka baiwa wannan kamfani wanda aka ba motoci 65. Na tabbata za ku tuna sunan kamfanin nan. Shi ne kamfanin da muka haska muku satin da ya wuce, Aljayyad Nigeria Limited. Wa'annan motocin da muka samo guda 12 daga Lagos, idan ka je a ma'aikatar da aka ba da hayan nan, an rubuta su a cikin motocin da ba su aiki, sun lalace, suna tsaye, kuma ya wata 16 ba a kawo ko kobo game da su ba, saboda an rubuta wa ministry cewa motocin nan tsaye suke, sun lalace, ba sa aiki, ba a ma iya ɗauko su. Sai ga Allah cikin rahamarsa, mutane na sun ɗauko hotunan su da kaya a ka, wasu ma an cire tankuna an ɗora masu bodi na ɗaukaka, kuma za ku gansu da kayan nan da rubutun ƙananan hukumomin nan. Motocin nan ga inda suke. Akwai mota ta Ɓaure Local Government tifa, akwai ta Daura Local Government tifa, sannan akwai wadda ke aje a wani yadi wadda an goge local government ɗin. Akwai tifa ta Kaita, akwai tifa ta Kusada, akwai tifa ta Mani, akwai tifa ta Musawa, akwai tifa ta Sabuwa. Ga su nan kuna ganin su a hoto. A ina suke yanzu? Suna wani da ake ce ma Moye, yana nan kafin babban cocin nan na Redeemed Christian Church, Ogun State. Kafin ka shiga Lagos, kowa ya san wannan cocin, shine coci mafi girma a Afirka. Suna nan, da kaji za ka gansu. Suna ɗauko ƙasa daga wani gari ana ce mashi Area 13 a Shagamu. In sun ɗauko, suna kai wannan ƙasa a Basari Corrugated Carton. Wannan ita da su ɗauko can su kawo nan wurin. Tsakankanin ne muka same su, muka ɗauko hotunansu. Sannan akwai mai ɗauko kan kura daga Ibadan zuwa Lekki Village, wa'annan tifofin. Sannan ku sake diba, za ku ga wasu tifofi su kuma guda biyu. Na ina ne? Na Batsari da kuma Kankara. Su ga su nan ajiye ba taya, injin ɗin a ƙasa. Za ku ga hotunan su nan mun haska muku, ba taya, injin a ƙasa. Su kuma suna nan wani wuri ake ce ma Abule Oke, Ibese, Ogun State. Suna nan ajiye, har zuwa jiya suna nan. Mun yi bidiyo ɗinsu. Ya aka yi muka same su? Ba ku kaɗai kuka iya tracking ba. Tracking muka yi da sophisticated tracker akan Google Earth, in kun gana ma kuma ku amfani da shi. Muka gano inda suke. Shi yasa na tada mutane, na ba da kuɗi aka je aka yi muku wannan aikin. Aiki ne na Katsinawa, don kusan cewa ƙarya ake muku da aka ce muku motoci sun lalace. Ƙarya ake muku da aka ce muku an maido motoci. Ƙarya ake muku da aka ce motoci ba sa aiki. Ga motoci nan kun duba kun gani, ga sunan kuna kallo, ina magana kuna kallon su, suna nan lafiyar su suna aiki. In ban da wa'annan guda biyun da ke tsaye na Batsari na Kankara, duk saura suna nan suna aiki. Wata 16 sisin kuma ba a ba da na hayar su ba, a ƙarƙashin ƙarya cewa ba sa aiki, sun lalace. Wannan shine irin yadda aka sarrafa dukiyar Katsinawa. Wannan kuɗin fa na ƙananan hukumomi ne. Ina ƙara jaddadawa, wallahi da an ba kowace ƙaramar hukuma da motocinta guda bakwai, guda 10, da yau babu sauran hanyar da za a ce ba ta biyuwa a cikin ƙauyuka. Amma an farka, babu wata hanya da za ka ce ƙauye da ƙauye za ka iya bugun ƙirji ko ka hau mashin ko ka hau mota da ita. Ƙarairan da ake ce ana yin hanyoyi daga Kasa Roma, muna nan muna kallo, a diba iya hanyoyin da aka yi da iya adadin kuɗin da aka karɓa. Muna nan muna jira. Daɗin gobe wallahi tana da saurin zuwa. Wannan shine labari Game da motoci kuma, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku wasu labarai. Mun samu labaran wasu motoci yanzu guda tara a Nijar. In Allah ya yarda, gobe mutane na za su tashi, za su tafi Nijar, saboda mun yi tracking mun gansu. Za a tafi Nijar, za a bi ba'asi. Mun samu wasu a Nasarawa a tracking ɗinmu, za mu bi Nasarawa, za a bi ba'asinsu, kuma insha Allah za mu kawo muku labari nan gaba kaɗan. Mutanen jihar Katsina, wallahi shugabannin da ke jagorancin ku yanzu, akwai buƙatar ku miƙa al'amarin nan zuwa ga Allah, don Allah ba abin da baya magani. Ya kamata ku farka daga bacci, ku faɗaka, ku gane cewa shugabannin nan sun yi muku da'ira, sun ci dununku, sun fi ƙarfinku. Amma in su fi ƙarfinku, Allah ya fi ƙarfin kowa, kuma Allah ya fi ƙarfin komai. Ya kamata ku ci gaba da addu'a, kuma ga samfarin addu'a, kar mu gaji. Ya Allah, mu bayinka talakawan garin Katsina da jihar Katsina gaba ɗaya, na birni da na ƙauye, ya Allah, bayinka ne masu rauni, amma kai Ubangijinmu ne mai yawan ƙarfi, mai yawan rinjaye, mai yawan galaba, mai yawan nasara akan dukkan al'amura. Ya Allah, babu abin da yake ɓoye a wurinka. Ka san kowa, ka san komi, ka san da, ka san yanzu, ka san nan gaba. Kai kaɗai ke da wannan siffar, ya Allah. Ya Allah, wa'anda ka bai wa damar mulkin mu yanzu, ko suke sarrafa dukiyar mu yanzu, ya Allah, idan suna mulkin mu, suna sarrafa dukiyar mu bisa ga amana, bisa ga adalci, bisa ga tausayi, bisa ga rangwame, bisa ga sanin ya kamata, ya Allah, ka taimake su. Ya Allah, ka taimake su a koyaushe, a ko'ina, a cikin kowane hali, akan dukkan al'amura. Ya Allah, ka ba su lafiya. Ya Allah, ka ba su lafiya. Ya Allah, ka ba su zama lafiya. Ya Allah, ka sanya su gama lafiya. Ya Allah, ka karɓi ibadarsu. Ya Allah, ka karɓi ibadarsu. Ya Allah, ka karɓi tubarsu. Ya Allah, ka karɓi uzurinsu. Ya Allah, ka sanya haske a gabansu, haske a bayansu, haske a damansu, haske a hagunsu, haske a samansu, haske a kasansu. Ya Allah, ka kawar da kanka daga manya-manya da ƙanana-ƙananan zunubansu. Ya Allah, ka yafe masu zunubansu, ka yi masu afuwa, ka yi masu rangwame, ka karrama su, ka ɗaukaka su, ka yi masu kyakkyawan ƙarshe, ka yi masu arziki da mutuwa ƙarƙashin kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ka ni'imta masu kaburburansu, ka haskaka masu kaburburansu, ka faɗaɗa masu kaburburansu, ka yalwata masu kaburburansu, ka nawwara masu kaburburansu. Ya Allah, ka buɗe masu ƙofofin aljanna ka firdausi zuwa cikin kaburburansu har ya zuwa ran tashin kiyama. Ya Allah, ka tada su ƙarƙashin inuwarka a ranar babu irin sai taka. Ka tada su a cikin bayan an zaka mai hisabi na sirri mai sauƙi tsakaninka da su. Ka tada su a cikin bayan an zaka yi bawal ta masa kamar su da hannun dama. Ka karɓi bakon su a cikin aljannar firdausi, ya Allah. Ya Allah, idan kuma suna mulkin mu, suna sawara dukiyar mu akan cin amana, akan ha'inci, akan ƙeta, akan cuta, akan rufa-rufa, akan san zuciya, ya Allah, ka fi kowa sanin haka. In haka ya kasance, ya Allah, mun kawo kuka game da su, ya Allah, ka share mana hawayenmu. Mun kawo ƙararsu wurinka, Allah, ka saurare mu. Ya Allah, mulkin da ka ba su suna mulkanmu, suna zaluntar mu, ya Ubangiji Allah, ni'ima ce daga gare ka. Ya Allah, ka ƙwace mulkin nan. Ya Allah, ka anshe mulkin nan. Ya Allah, ka fisge mulkin nan. Ya Allah, idan ka fisge, ka anshe, ka ƙwace, Allah, ka mai da mulkin nan a hannun bayinka waɗanda za su shimfiɗa adalci a doron ƙasa, waɗanda za su tausaya mana, waɗanda za su riƙe mana amana. Su kuma, ya Allah, yadda suka talauta mu, Allah, ka tsawaita musu rayuwarsu suka talauci. Yadda suka tsoratar da mu, Allah, ka sa musu tsoro dare da rana, sahiya da maraice. Yadda suka kassara mu, Allah, ka kassara su. Yadda suka sa ana zubar da jinin mu, ana kashe mana 'yan uwa, Allah, ka fita mana da hakkin mu tun a nan duniya. Ya Ubangiji Allah, talaucin da suka samu, Allah, muna neman arziki daga wurinka. Tada mana hankali da suka yi, Allah, muna neman sakina da afuwa daga gare ka. Ya Allah, tsoratar da mu da suka yi, Allah, ka mana kwanciyar hankali.
Gidajenmu da suka sa muka rasa aka ƙona, da dukiyoyinmu da harkokin na neman abinci, Allah kai ne mai arzikin sammai da ƙasai, Allah ka maida mana arzikin da ya fi abin da muka rasa. Ya Ubangiji Allah, dukkan abubuwan da waɗannan bayi naka ba sa so ya bayyana a bayyana jama'a, ɓannar da suke wanda suke rufa-rufa a kanta, Allah ka bayyana ta mutane su gani. Allah ka bayyana wannan ɓanna mutane su fahimta. Allah ka bayyana wannan ɓanna mutane su gane. Ya Ubangiji Allah, ka rogaza dukkan wani haɗin kai da ke tsakaninsu. Allah ka firgita su. Allah ka ɗaiɗaita su. Allah ka yi mana maganin su. Ya Ubangiji Allah, ka ɗaga su duniya gaba ɗaya ta gan su, ta san su, ta gane su a matsayin maciya amana, a matsayin masu saɓa alƙawari, a matsayin marasa alƙawari, a matsayin masu haɗama, masu mugunta, masu yawan son kai. Kuma Allah ka aiko mala'ikunka na ƙiyayya, ka dasa ƙiyayya wa'annan bayan a cikin zukatan dukkan bayinka. Ya Ubangiji Allah, ka tausaya mana tausayi daga gare ka, ka yi mana afuwa, afuwa daga gare ka, ka tausaya mana tausaya daga gare ka, ka yalwata mana yalwa daga gare ka. Ya Allah, ka sanya wannan hali da wa'annan bayi naka suka samu ciki ya zama kafara a kanmu, kafara a iyalinmu, kafara a 'yan uwanmu, kuma ka sanya ya zama shi ne salon sanadiyar mu aljanna firdausi. Allah ka tada mu tare da su ran lahira, ka fitar mu da hakkinmu da ke kansu, ya Allah. Ya Allah, kada ka ɗaga musu kafa a madadinmu. Ya Allah, ka fitar mu da hakkinmu tun daga nan duniya, lahira kuma ya Allah ka tsaida mu a gabanka, kai mana hisabi, dan kai ne mafi iya shari'a fiye da kowa a duniya. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qitala wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati